Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu wani ƙorafi na zargin kisan kai a police station ɗin Dala da ke nan cikin garin Kano. Ranar 25 ga watan tara na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 9:30 na safe, mun samu rahoto daga unguwar Ƙofar Dawanau da ke ƙaramar hukumar Dala a nan cikin garin Kano, akan cewa wani matashi mai suna Mutawakilu Ibrahim, ɗan kimanin shekaru 30, ya samu sa'insa da kakanninsa, wanda akwai namiji a kakan nasa mai suna Muhammad ɗan Sokoto ɗan kimanin shekaru 75 da kuma Hadiza Tasidi 'yar kimanin shekaru 65 akan abinci. Da wannan dalili kuma wannan matashi ya yi amfani da wuƙa ya caccaka musu a ɓangarori daban-daban na jikinsu, wanda ya musu munanan raunuka. Bayan samun wannan rahoto, an garzaya da waɗannan dattijai zuwa babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda kuma likita ya tabbatar da cewa gaba ɗayansu fa sun rasu, inda kuma aka duba su aka ba su gawan zuwa ga 'yan uwan domin a musu sutura. Yanzu haka wannan matashi da ya aikata wannan aika-aika, wanda kuma ake zargin ya yi shi ne a cikin ta'ammali da harkoki na ƙwaya, an kama shi. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan babban laifi da ake zargin ya aikata. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD.